To bismillah. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 25 ga watan Jumada al'ula, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan 11 shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, a wannan unguwa ta Askwalaye a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na shehun malami, wato Malam Alqadi Iyad. A wannan shine majalisi na 46 ne ko? To a ban sani ba dai ko bugun ya sassaɓa, amma dai za mu tashi alfasul tasi wa ashara, at-tawadu'u. Haka ne ko? To at-tawadu'u mun riga mun san abin da yake nufi shine kankan da kai. Ka nuna ko Allah subhanahu wata'ala ya kai ka wani matsayi, ka dawo da kanka ƙasa, baka jin cewa a jikinka kai wani abu ne. Shi ɗan adam yadda Allah subhanahu wata'ala yi shi, ko ka fi shi, in kana nuna mai cewa ka fi shi, ba za ku zauna lafiya da shi ba. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da imai da kansa yake jin cewa tare da wanda yake isasshe a gurin Allah isasshe ne, ko kai baka ɗauka isasshen ba ne, saboda Allah ne ya faɗa cewa man yuhinillahu, duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, fama lahu min mukrim, baka da wanda zai karrama shi. Shi yasa wanda da aka girmama a duniya, to sa wannan ne kawai, ba sai ka abin nan ba. A wanda duk Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi a nan duniya da lahira, to girma ya tabbata. Amma in mutane ne suka girmama ka a ganin su na ido, kai ba abin girmama ba ne a gurin Allah, girmamawa da suka yi maka girmamawa banza ce. Wannan yasa Allah ta'ala ya kira alkiyama cewa khafidatur rafi'a, za ta ɗaga darajar wasu mutane, sannan za ta yi ƙasa da darajar wasu mutane. Mana akwai wasu waɗanda aka girmama a duniya ana ganin manya ne, alhali a ma'auni da Allah ya ajiye a matsayin zama babba a gurin Allah su ba kowa ba ne. To sai an ji sai kaga kuma maimakon girman da kake masa kallo a nan duniya, sai kaga alkiyama ta yi ƙasa da su. Allah ya tsare mu da wannan. Akwai waɗanda kuma haka zaka gansu, mutane na raina su, kuma wani ne a gurin Allah. In aka je alkiyama, in Allah ya ɗaga su, wallahi sun ɗagu. To shine malam yake cewa amma tawadu'uhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma tawadu'un da annabi yake da shi, ala uluwi mansibihi, akan ɗaukakan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa rif'ati, da ɗaukakuwar rutubatihi, darajojin manzon Allah, fa kana ashaddan nasi tawadu'an, ko ashaddan nasi tawadu'an. Manzon Allah shine mafi tsananin mutane, sai ya kawo tawadu'an, wato sai ya kawo tamyizi wajen kankan da kai da nuna cewa shi ba kowa ba ne. Wa aqallahum kibaran, kai shine mafi ƙarancin mutane da zaka samu a duniya wajen abin da ya shafi girman kai. Da aka suka ce nan wa aqallahum da ya amfani da shi alkibar ko kibaran, shine alqillatu huna muradu biha annafi. Da aka ce wa aqall, ana so a nuna maka korewa ne ga baki ɗaya. In akwai wani mutum da zaka wassafa shi da rashin girman kai a duniya, to manzo Allah shi yafi cancanta ka wassafa shi da rashin girman kai ko da ku kaka yake, saboda ya faɗa cewa La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharra min kibar. Haka annabi ya ce duk wanda aka zo lahira ya tsaya gaban Allah ana cajin sa da kes ɗin girman kai, ko da ƙwayar atom ne, annabi ya ce wala ba zai shiga aljanna ba. To lokacin ne wani sahabi zai ce, ya Rasulullahi, mutum fa a cikin mu yana so rigarsa ta zama mai kyau, takalminsa haka, hularsa haka, shi ma wannan girman kai ne. Sai manzo Allah ya ce masa a'a, inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne, dan haka yana son abu mai kyau. To wannan shine abin da ya faɗa. Yace nahau akan ci aqalla rajulun yaqulu dhalika, ay ma rajulun yaquluhu, ba wani mutum da zai faɗa. Naka wannan da ya faɗa kakka ɗauka a'a yana nufin akwai girman kan amma kaɗan ne, ko kaɗan babu. Wannan siga ce ta kora abu a wajen Larabawa. Walidhalika la yadkhulu an-nawasikh al-ibtida ala aqall kama la yadkhulu ala amma an-nafiya. To har zuwa ƙarshen abin da ya magana, kamar yadda gashi nan Allah ya ce fa qalilan ma yu'minun, da ma'ana gabaki ɗaya, ba wai kaɗan ne gabaki ɗaya ma su wancan mutanen da ake magana kwata-kwata ko imanin ma ba su yi ba. To sai yake cewa wa hasbuka, ya ishe ka, annahu khuyyira, an ba annabi sallallahu alaihi wasallama zabi baina an yakuna nabiyyan malikan, tsakanin ya zama annabi mai mulki, au nabiyyan abdan, ko annabi ya zama annabi bawa. Faktara an yakuna nabiyyan abda, sai manzon Allah ya zabi ya zama annabi bawa. Yanzu muna da labarin annabawa guda biyu da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin su a Qur'ani, annabi Sulaimanu da annabi Dawud, wanda Allah ta'ala ya ce wala qad atayna Dawuda wa Sulaimana ilman. Mun ba annabi Dawud da annabi Sulaimana ilimi, ga kuma annabta ga mulki. Wannan yasa Allah ya ce wa qala, suka ce alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayinsa masu imani. Allah sai ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud, annabi Sulaimanu ya gaji annabi Dawud. Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tayri, haka suka ce ya ku mutane an sanar da mu maganar tsuntsaye. Wa utina min kulli shay'in, sannan an ba mu duk wani abu da mulki yake buƙata. Wa utina min kulli shay'in inna hadha la huwa al-fadl al-mubin. Da haka wannan yasa Allah ya ce wa hushira li Sulaimana, sai aka tattara wa annabi Sulaimana junuduhu, in ya tashi zai yi tafiya rundunarsa, min al-jinni wal insi wat tayri fahum yusa'un, su suke masa rakiya, aljanu da tsuntsaye da mutane su ne ‘yan rakiya. Da haka a cikin suratu Fatir Allah subhanahu wa ta'ala cewa yi wa Sulaiman riha guduha shaharun wa rawahuha mai shahar. A cikin suratu Sad da ya koro labarin annabi Dawud da bayan jarrabawa da yi masa, sanda ya tura masa mutane guda biyu, sanda ta riga ta bayyana bayan da ɗayan ya riga ya bayani cewa da ya saurari na ɗayan maimakon ya saurari na ɗayan, sai annabi Dawud bai bayyana, ɗayan na yin bayani sai hankalinsa ya tashi, sai ce qala laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni aji, wala ya zalunce ka. Ya kalli ɗayan ya ce ka in ba rashin imani ba ta yaya za a yi mutum yana da tinkiya ƙwaya ɗaya, kai kana da guda 99, ka ci wai sai ya baka ɗayan ka cika ka zama guda 100. Sai ya ce wa inna kasiran min al-khulada'i, dama da yawa mutane in mu'amala ta haɗa la yabghi ba'dhum ala ba'din, sashi haka yake zaluntar sashi, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Allah sai ya ce to wa zanna Dawudu, lokacin ne annabi Dawud ya tabbatar da cewa annama fatannahu, wayannan mutanen da muka turo majarraba su muka yi da su. Fastaghfar rabbahu, sai ina magafaran Allah, wa karara ki an wa ana, sai faɗi yana mai sujjada, yana mai komawa zuwa ga Allah. Haka yana daga cikin ma'anar da ruku'u ke zuwa da shi a Qur'ani, ba da ma'anar ruku'u ba, dan yana cikin abin da zai ba 'yan Kala Kato wahala, raka'o'in sallah. Shi Qur'ani kawai ya faɗa ya ce warka'u, to shi ta kanta ruku'u in an ci gaba da bin karatun mu zaka da kalmar ruku'u a Qur'ani ma'ana nawa take zuwa da shi. To wannan yana daga ciki a ruku'u da ma'anan as-sujud. Fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an. Sannan ruku'u yana zuwa da ma'anan al-khudu, kankan da kai. Shi yasa Allah kaji ya ce wa idza qila lahum urka'u In an ce masa su yi ruku'u, ba sa yin ruku'u. Ba da ma'anan cewa su yi ruku'u irin wannan na sallah ba, a'a. In an ce su kankan da kai zuwa ga Allah, su yadda shi kaɗai cancanta abota mai, ba sa yi. Sannan ruku'u zaka ga yana zuwa da ma'anan a faɗe shi, a faɗi sujjada, sai a haɗa su, ma'anarsu sai zama sallah. Kamar yadda Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan. Kaga an faɗi ruku'u da sujjada, amma sallar ake wa, sallar ake ainihin wato nufi. To da haka ba ɗagowa. Kaga an sannan Allah kawai zai ce ayi ruku'u, bai ce a ɗagowa. Amma sai ga ɗan ƙalaƙato saboda renin wayo yayi ruku'u ya ɗago, kowa ina ya samu waye ce ya ɗago, Allahu a'lam. To shine sai malam yake faɗar, Allah sai ya faɗa, sai ya ce fastaghfar rabbahu wa kharra raki'an wa ana. To lokacin ne Allah ya ce faghfarna lahu zalika, sai muka gafarta ma Annabi Dawud wannan. Sai ya ce wa inna lahu indana da zulfa. Wala har yanzu Annabi Dawud a gurin mu babban mutum ne. Wala haka muke so Allah yi mana, ga kuɗi, ga karatu, ga kaya malam. Yawa, kaga ni'mal abdu innahu awwab. Ka gani? Ka zo kana ɗalibi, in baka kuɗi, matsala ta taso ka je ka kashe haka gaman ka, kuma ka buɗe littafin biya ma karatu. Ko kuwa ko baka ba ne malam Shanu? Ka gani? Kuma duk da haka in zamanto can wa inda lahu inda na la zulfa. A je lahira kuma ka ganni can a gaba. Ba falalar Allah ba ce? Ka gani? To kaga Annabi Dawud da kenan. To da ya gama maganar ɗansa ne Annabi Sulaimanu, kaga sai ya ce wa habna li Dawud da Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab idh urida alaihi bil ashi safinatil jiyad فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب وردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. الله سيتي ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. To kaga lokacin ne da Allah ya magana ya jarraba Annabi Sulaiman shi ma, Allah sai ya ce qala rabbi ghfirli. Sai Annabi Sulaiman ya ce Allah ka gafarta mu, sannan wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da bayana wani ba za ka bashi ba. In dai mulki ne da ɗan adam zai yi a doron ƙasa, to an ba Sulaimanu ɗan Dawudu, bayan shi ba wani ɗan adam da zai ƙara samun wannan damar. Kuma da ya ce Allah ya bashi, ya ce innaka antal wahab, Allah kai mai bayarwa ne, to Allah ka bani mulkin da bayana ba za ka sake ba wani ɗan adam ba. Allah kai mai bayarwa ne. Allah ya ce me? Fasakharna lahu riha, sai muka yi me? Sai muka hore masa iska bi amrihi. Annabi Sulaiman shi yake bata umarni rukha'an, kuma iska mai taushi, haisu asab, duk inda yake so ya tafi. Har duniya ta tashi, duk abin hawan da bature zai ƙarya yake yi mai saurin da ya kai iska. Haka ne? To kaga ba maganan airport ko visa ko waye, iska kawai. Shi ma jirgin ba iska yake bi ba. Shi yasa in yanayi ya samu matsala, shi ma ai ta yawo da ku a sama, sakowa ƙasa ya gagara. Eh, ka gani? To shi da aka tashi ba kawai iskar aka hore mar ita, kuma iskan ba mai cutar, ruka'an Allah ya ce iska mai taushi tana tafiya da umarninsa duk inda ya ga dama, haka za ta tafi. Eh, sannan washe ya tsina kulla banna'in wagawa, ga kangararrun aljanu shaidanu, haka zai tura su teku su je a yi nutsu, a kwaso zinari, a kwaso mai gwalagwalai, a kwaso azurfa, a zo a yi dalatta kawai a aji saboda isa. Sannan bayan masu nutsa kulla banna'in, duk wani nau'in gini da yake so a mai a duniya za su yi mai, za su yi. An fahimta yi, za su yi. Wanda saurin aljani da mutum suna da bambanci. Wani ban Allah ya taba da koce fa ne, magariba ta yi kusa da ledarsa, Sai ya ga mota ana Dawanau Dawanau, sai ya shiga. Wallahi bai san cewa kawai yana shiga bai wuce minti 5 ba sai ya ji an ce na cana su sauka. Daga nan ba za a tsaya ba sai bangon duniya. A Kano ne abin ya faru, kuma wallahi malam ana tun kuɗin shi yana buɗe idan shi sai ga gashi a cana. Labari ya canza ko? To kaga wayanda suke da irin wannan saurin shine wa shayatin kullu banna'in, wayanda suka kware wajen gini, wagawas, da wayanda suke nutsu a ruwa su haƙo ma'adanai, kuma ma'adanin ma na ruwa bai buƙatar kowane irin na'ura, aljani kawai za a sa ya shiga. Allah yake dinna hore masa. Sannan wa akharina muqarranina fil asfar, kai ga wasu shaidanan ma aljanin in suka yi laifi, Annabi Sulaiman yana da iko ya sa sasari da mari ya daddaure su. Duk da Allah ya gama faɗar ababen da ya mai sai ya ce hadha ata'una, wannan kyauta ce daga gurinmu in ji Allah, famnun, ka ba wanda ka ga dama, au amsik bi ghairi hisab, ko ka hana wanda ka ga dama, ba abin da zai faru. Allah sai ya ce wa inna lahu indana la zulfa. To a gurin mu fa duk abin da kaji an ba Annabi Sulaiman, Allah ya ce har yanzu babban mutum ne. Sannan wa husna ma'a, gobe alkiyama kuma mun masa tanadin makoma mai kyau. To wannan abin aka curo aka ce an ba manzan Allah zaɓi tsakanin ya zama an ya kuna mai nabiyan malikan, ya zama annabi mai mulki. Inda annabi ya zaɓi cewa eh zai zama annabi mai mulki, ga annabta ga mulki, to abin da ko manzon Allah zai akan kujerar annabta ya fi ƙarfin abin da Annabi Sulaiman ne. Wa baina an yakuna annabiyan abdan, tsakanin kuma ya zama annabi bawa. Faqala lahu Israfilu inda zalika, sai manzon Allah da ya tashi sai ya zaɓi cewa yana so a bar shi annabi bawa. Faqala lahu Israfilu, sai Israfilu ya ce inda zalika, a wajen wannan, fa inna Allaha qad a'ataka, Allah ya baka, bima tawada'ata lahu, da abin da kai tawadu'u, annaka sayyidu walad adama yawmal qiyama, kai ne to shugaban kowa da kowa gobe alqiyama, har da su Suleimanin da su Dawudin da aka yi musu wannan. Wa awwalu man tanshaqqu al-ardu, kai ne farkon wanda idan zaka fara kecewa ka fito daga ƙasa sannan kowa ya fito. Wa awwalu shafi'in, kuma kai ne farkon wanda zaka fara yin me, farkon wanda zaka fara yin ainihin wato ceto. Wannan shine shi yasa kaga kafiran Maka da suka yi ta cewa mali hadar rasul, wannan wani irin annabi ne, a ce annabi ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, ya je kasuwa, laula unzila ilaihi malakun, ya ba a saukar da mala'ika zinga yawon wa'azi tare, fa yakuna ma'ahu nazira, aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Allah ya ce wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Azalimai sun ce raguwar sahabbai, ai ba kowa kuke bi, mutum ne kawai dan sihiri, Allah ya bashi daɗin baki da magana, kai daga ji ka san wannan da zaran ya faɗi kalma ɗaya biyu a bi shi, in ba sihiri ba ba da za ka yi. Da haka ba wai annabin ba ne masura aka yi wa sihiri, dan ismu maf'ul ne da ma'anan ismul fa'il, illa rajulan masula, illa rajulan sahira. Su tuhumar Makka suke annabi cewa dan sihiri ne, amma wasu jahilai ɗauka suke wai masura da ma'anan shi annabin an masa sihiri ne. To shine Allah sai ya ce unzur kaifa darabu lakal amsala, kalli na Allah inda suka yi ta buga masa misali. Da haka nan unzur fi'il amr ne li ta'ajjub, abun mamaki kan da yadda suke buga maka wanda fadallu sai suka bace, fala yastati'una sabila. Allah sai ya ce tabarakallazi in sha'a, albarka ya tabbata da sarkin da inda ya ga dama ja'ala laka khairan min dalika, abin da yafi wannan alheri ma da suke ta lissafi Allah sai ya sa maka. Wa yaj'al laka qusura, sai Allah ya kawo fada ta mulki, mulki ya baka. To amma me yasa annabi ya zabi an ya kuna nabiyan abdan, ya zama annabi bawa, ba an ya kuna nabiyan malikan ba? Saboda inda a ce an riga an saka wannan, to maslahar da'awar lokacin da zai zamanto kaso 90 na waɗanda yake marasa ƙarfi ne da ya kamata su matso annabi, za ka ga matso shi zai zama akwai aiki. A ku duba mana ku gani protocol, eh?
Wani za ka gan shi sai ka ce za ka ga ɗan adam ɗin da ba zai bar duniya ba, sai an bi ƙa'ida kaza, sai an bi ƙa'ida wa. Ana yin haka ko ba a yi? To wannan ne. Kuma Allah da ya tashi sai ya tashi wasu mutane, sai ya karfafe su da arziki, sai suka kewaye da awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. To wannan shine. Haddasana Abul Walid bin Awad al-Faqih bi qira'ati alaihi fi manzilihi, ta hanyar karatu na gare shi a gidansa, bi Qurtuba, a can Qurtuba, sanata 557, a shekara ta wato 755. قال حدثنا أبو علي الحافظ، حدثنا أبو عمر، حدثنا ابن عبد المؤمن، حدثنا بن داسة، حدثنا أبو داود، حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا عبد الله بن نمير عن مسعر عن أبي الأنبس عن أبي الأدبس عن أبي مرزوق عن أبي غالب عن أبي أمامة قال. Wannan shi ake ce masa al-isnadu. Yawwa, wayannan mutanen da suka zo suka ga ba za su iya karatu ba, karatu na musu wahala, shikenan. Sai in kana sauraron in Kala Kato sai ka tattausaya musu, wallahi malam. Eh, da ka gane yadda mai gidan nasa yake ma Qur'ani hawan kawara. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tuna na, basu san fi'il amrin ba ne litta'ajjub. Eh, sai ka ji mutum saboda jahilci ya fassara shi wai asmi bihim, ka ji yadda mutanen duniya, wa absir, sannan ka nuna musu gaskiya. Bai san wannan ba ana nufin umarni ba ne, siga ce ta amri, amma ba amri take nufi ba, ba umarni ba ne, jahilci ne kawai. Sun zo sun hau littafin Allah, ba su da ƙawa'id na fahimtar littafin Allah, sannan ba su san cewa umarni ko a Ƙur'ani ba yakan fita daga ƙa'idarsa ta asali ya shiga babubbuka da sun kai kusan guda 30. Saboda haka ba duk umarnin da Allah ya bayar ba a Ƙur'ani na cewa a yi abu kaza za ka ɗauke shi a matsayin wannan umarnin wajibi ne sai an yi. Yakan fita daga wata ƙa'ida. Eh, akwai fi'il amrin littahdidi. Akwai umarnin da zaka ga Allah ya ba a Qur'ani, amma tsoratar da ka ake yi, ba ana nufin cewa ka yi ba ne. Kamar wayannan mutanen da suka yi banna, Allah ya ce musu qala tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Kaga tamatta'u tahdidi ne. Ba da an ce ku kashe tagon Allah ba, kun kashe. To tamatta'u, ku je ku ji daɗi, fi darikum salasata ayyam, a gidajen ku kwana 3, zalika wa'adun ghairu makdub. Tahdidi ne. Kaman alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum jahannama yaslawnaha wa bisal qara wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili. Allah sai ce qul tamatta'u. Da aka ce su je su ji daɗi, kana nufin umarni Allah ya ba su je su ji daɗin? Tahdidi ne, tsoratarwa ne. Sannan akwai fi'il amrin litta'jis, a baka umarni amma ba aiki ake so kai ba, gajiyar da kai ake so a yi. Kamar yadda Allah ya ce musu qul kunu hijaratan aw hadidan, in kun isa ku zama bakin dutse ko ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halitta da kuke ganin tana da girma idan ku. Fa sayquluna man yu'iduna, za su ce waye zai dawo da mu in mu mutu? Allah ya ce qul allazi fatarakum awwala marra wa sayangiduna ilayka ru'usuhum wa yaquluna matahu. Allah ya ce qul asa an yakuna qariba, ka ce musu yayi kusa. To wa'annan ka'idojin duk ba su sani ba fa, saboda jahilai ne. Sai mutum ya ɗauka din da ya ga umarni to fa umarnin ya zama wajibi sai an haka. Ji mutum yana cewa ina ne aka samu wai farilla, wai da sunna, wai sunna abin da ba dole ba ya za. Nace to Qur'ani ma na zo abin da ba dole ba kuma umarni ne za a ma. Eh, Allah ya sa mu dace. To kun ga sai ya ce an Abi Umama ta kala yake cewa kharaja alaina Rasulullahi mutawakki'an ala asa, annabi ya fito gurin mu ya dogara akan sanda. Fa qumna lahu, sai muka miƙe saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai manzon Allah ya ce la taqumu kama taqul a'ajim, ku daina miƙewa da sunan girmama shugabanninku kamar yadda waɗanda ba Larabawa ba suke yi. In an ce ajami ba ajami, duk wanda ba larabi ba fa ajami ne, ba ajami ne, eh, ba bawa ne, an gane? To yanzu ka san da rubutunmu da ake a ƙasar Hausa sai a ce masa rubutun ajamu ko? To rubutun boko ma rubutun ajamu ne. Yawwa, duk rubutun da ba rubutun larabci ba rubutun ajamu ne.
Yu'azzimu ba'duhum ba'da, yadda sashen suke girmama sashi. To akwai hadisai da suka zo guda biyu. Akwai bambancin mutum ya zo yana zuwa yana shugaba a cikin ku, ku tashi don ku taro shi, da kuma tashi don me? Don girmama shi. Mutum yana zuwa a matsayin shi na shugaban shi, ku tashi don ku taro shi, ku zo tare da shi a zauna, wannan babin sa daban. Tunda akwai hadisin da ya zo annabi ya ce mutanen qumu li sayyidikum, yana nufin ku tashi ku tarowa. Amma wannan abin ya riga ya shige mu, sai dai kai Allah ya kiyaye. Wani gurin ma an baka yi ba sai a ce baka da kunya. Ba ladabi, da gani ka san dan izala ne bai da tarbiyya Allah. An gane? To wala muna da aiki, musamman sarakuna, kullum muna faɗa musu kasi jayayya da abin da yake na Allah ne, to za su ci gaba da samun matsala. Haka idan aka zo ana zaune irin yadda ake ɗin nan, saboda wani ya zo a miƙe duk saboda girmama shi sai ya zauna a yi mai, wala wannan ba daidai ba ne. Ko mu gyara? Eh, ko me? Kotuna ma? Kotuna haka suke ko?
Ai wajibi ne ga mai Yana buga sanda.
To.
Dai alƙali ka riga alƙali shigowa sai ka miƙe.
Hatta musuluncin. Sai kaji. Eh. In to gashi dai a cikin ashifa. Kuma ashifan nan fa an daɗe ana karanta ta a ƙasar nan fa. Har a kotun ma in ta kama wasu babubbuka, musamman in mutum ya taɓa haƙƙin annabi, sai a kinkimo ashifa. To gashi annabi ya ce la taqumu kama taqulu al-a'jimu. Anan ba na biyar a ƙasa, hadisin al-Imam Abu Dawud da ya fitar da shi shine na 5230. Al-Imam Ahmad cikin Musnad shine hadisi na 21677. Al-Allamah al-Albani cikin silsila da'ifa hadisi na 346 ya ce hadisi ne da bai inganta ba, amma kuma wannan hadisin koda bai inganta ba ta fuskar isnadi, akwai hadisan da suka zo. Ma'anar hadisi, ana tsammaniku yake cewa kana shaksun ma kana shaksun fi duniya ahabba ko ahabba ilaihim, babu wani mutum a duniya mafi soyuwa zuwa ga sahabbai irin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana ba wani ɗan adam a duniya da sahabbai suke gani, an gane, suke son sa irin yadda suke son annabi kuma suke so su gan shi. Wa kanu, sun kasance, la yaqumuna lahu, amma idan manzon Allah ya zo ya samu sahabbai a zaune, ba sa miƙewa su tashi tsaye, lima ya'lamuna, saboda abin da suka sani, min karahiyati zalika wa min karahiyatihi lidhalika, saboda annabi sun san bai san wannan. Saboda kan ya zo ya same su a zaune, ba wanda ke tashi, kowa sai ya yi me, shi ma sai ya nemi guri sai ya yi me, sai ya zauna. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama, saboda sun gane yau da gobe manzon Allah bai ma so ai haka, har suka haƙura suka bari. Wannan hadisi kuma al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin al-Adab al-Mufrad da kuma Tirmidhi da Diya'ul Maqdisi da al-Imam Ahmad da sanadi wanda yake ingantacce. Kenan kaga wannan koda bai inganta ba ta fuskar isnadi, wancan hadisin akwai ya inganta, annabi bai san wannan. Amma in a ce annabi yana zuwa ne kafin ya ƙarasu a miƙe a taro shi a zo a zauna tare, kaga wannan babin sa daban ko? Ya zo guri kuma kowa na zaune, da an gan shi kowa sai a miƙe, sai ya yi mai, sai ya zauna. Dukkan fadan mu, faduka sarakunan mu da guraren duka sun cika da waɗannan abubuwan da suka sabawa manzon Allah. Wai yasa wani gurin sai dai babu lalura, in ba haka ba sai ka zo ka fita daban. Sai a ce ai bai da kunya. Ko mutanen da ke gurin ba fahimtar ka za su yi ba. Wataƙila dama kafin ka je an riga an je an ɓata ka. An ce ka jira ka gani, yaron nan bai da mutunci. Za to ana samun wannan shubha, to dama an riga an je an yi me, an riga an je an ɓata ka, shikenan sai a samu matsala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa qala, manzo Allah ya ce inna ma ana abdun, ni bawa ne, akulu kama ya akulu abdu, ina ci kaman yadda bawa ke ci, wa ajlisu kama yajlisu abdu, ina zama kaman yadda bawa ke zama. Wa kana yarkabu himara, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana hawa jaki.
Wa yurdifu khalfahu, yakan goye wani abu a bayansa. Sahabbai sama da sahabi 40 wanda zai faɗa maka sun hau abin hawa, manzon Allah yana gaba, shi kuma yana kamar yadda wani ɗalibi ya ta baka labari cewa ai wata rana za mu je guri kaza da malam, na ɗauke shi akan jincan, ko shi malam ɗin ya yi ya goya da muna tafi a bayan jincan ɗin, yana bani labari ya ce min kaza. To kaga irin waɗannan sahabbai da yawa sun ruwaito annabi ya ɗauke su akan abin hawa, ya faɗa musu kaza, ya faɗa musu kaza, ya faɗa musu kaza. Wa ya'udul masakina, yakan zuwa ya je ya gaida miskinai. Wa yajlisul fuqara, yana zama da talakawa. Wa yujibu da'watal abdi, bawa ma idan ya shirya abu ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya aika ya karɓi gayyatarsa. Wa yajlisu baina asabihi ko ashabihi, yakan zauna tsakanin sahabbansa, mukhtalitan bihi, annabi yana mai cakuduwa da su. Wani lokaci in ba dan tsarin zirin halittar da Allah ya yi masa ba, in ka zo yadda yake mu'amala da su daga nesa, baka iya gane waye annabin waye su. Ko haythu intaha bihi almajlisu jalasa, in ya zo wani lokaci inda gurin zama ya kare ƙarshe nan yake samu ya zauna. Wa fi hadisi Umar radiyallahu anhu, wanda Allah ya ce la tatruni, kada ku wuce gona da iri a kaina gurin yabo. Al-itra shine mujawazatul hadd fil madh wal kadhib fihi, a wuce gona da iri wajen yaban mutum kuma ƙarya ta shiga ciki. Kama a taratin nasara bin maryam, kama yadda kiristoci suka wuce gona da iri wajen yabo, ƙarya ta shiga, tun ana cewa dan Allah, Allah da Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Na ga Malam Yusuf Mabere yanzu ya buɗe wuta, yana ƙoƙari. Ni ne ba masanin Bible ba ne, amma program ɗin da yake yana burge. Eh, Malam Yusuf Hussein Mabera ba, na ga a yana nan, yana nan kwanan nan, yana ganin program ɗin da yake wajen halka ta shida na ga 'yan kwanakin nan. Eh, kuma gaskiya yana ƙoƙari ƙwaran gasken gaske. Eh, yana ƙoƙari. Inna ma ana abdun, ni bawa ne, faqulu abdullahi wa rasulu, in kun tashi ku ce ni bawan Allah ne kuma ni manzon Allah ne. Ita wannan kalmar ta abdullahi wa rasuluhu akwai mai da martani ga ɓangarori guda biyu. Kasancewar annabi bawa, to bai cancanci duk wani abu da yake da alaka da haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kasancewarsa wa rasuluhu, to daga nan zaka gane kuma matsayinsa kuma ba daidai yake da matsayin raguwar mutane ba. An fahimta yi? Yawwa. Da haka dan ba a samun ar-rasulu sai ya haɗa abu huɗu. Na farko sai an samu al-mursil, waye ya aiko shi, wanda kuma ke aiko manzon Allah shine Allah, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka, wanda ka san ko dan sako yanzu gwamnatin tarayya ta turo wajenka, aka ce daga Bila aka turo shi. Eh, a ka san ba daidai yake da na local government ɗinku ba, a ce maka Mr. Chairman ya turo ɗan sako ga wani daga Bila. Eh, gwamnatin tarayya ce ta turo shi ɗan sako daga musamman. To ballantana daga ubangijin mai kankat ya turo ɗan sako ya ce ni na aikowa ne. Ka san wannan ɗan saƙon in kana da mutunci ya cancanta a mutunta shi ko? To shi kuma da aka turo shine ar-rasulu. Shi kuma ar-rasulu shine al-muballighu kalaman mursilihi, wanda yake isar da saƙon wanda aka aiko shi, wanda ya aiko shi. Sannan sai an samu abin da aka aiko shi da shi, shine ar-risala. An fahimta yi? Risalar da aka aiko shi da ita. To iko manzon Allah risalar da ya zo da ita ita ce alkitabu was sunna. Sannan zuwa ga wa za a tura shi? To shine sai kaga a Qur'ani Allah sai ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, can aka aiko shi. Shi kuma namu mai gidan Annabi Muhammad, Allah sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Duk duniya Allah ya aiko shi, ba wai zuwa ga wata jama'a ba ayyananniya. To kasancewarsa ɗan saƙo ne daga gurin Allah, yana isar da saƙon wanda ya aiko shi, risalar da ya zo da ita Ƙur'ani da sunna, sannan aiko shi ga duk duniya. Daga nan zaka gane ba daidai yake da kai ba. Yau da haka Allah ya riga ya gama magana da ya ce Muhammadur Rasulullah. Wa an Anas bin Malik qala, yake cewa anna mar'atan kana fi aqliha shay'un. Wata mata, ku duba ku gani, wayannan suna daga cikin irin nau'in hadisan da Abdul Jabbar ya dinga ɗauka yana musu mugu fassara. Kuma gidansu Yana daga cikin gidajen da suka shahara wajen karantar da Ashifa. Mahaifinsa da Ashifan nan da Sahihu Muslim ɗin nan da ya zo ya ɗauki muguwar ma'ana ya ba su, ya fi karantar da su. Ba ma cikin Ramadan ba, lokuta mabambanta, amma ba a taɓa jin babansu ya yi irin wannan muguwar fassarar ba. Sai bayan da uban ya tafi, ɗan ya zo, to sai ya ɗauko irin waɗannan hadisan ya dage, yana so dole sai ya zubarwa da masu mutunci mutunci. Ka gani? Malam mai Ashifa ba kasuni ba ne? Wa shi ban da shi ko? To, akwai wanda ma haka ake mai take mai Ashifa. To irin waɗannan hadisan ku duba ku gani cewa anna mar'atan kana fi aqliha shay'un. Wata mace ta zo wajen manzon Allah, a hankalinta akwai wani abu, kenan tana da matsala ko? Ko? Kamar yadda in kana zuwa gidajenmu, in kana kallon irin nau'in mutanen da ke zuwa gidajenmu, akwai wani dama in ya zo sai dai mu lallaba shi a rabu lafiya. Illa ƙilan salaman salama. In ya zo, in muna da abin da za mu bashi, mu lallaba shi, mu man maganganu mai kyau a rabu lafiya. Mazansa da matansa haka ake. Ba ma ka tsayawa dogon zance. Ja'atu, sai ta zo wajen Annabi, fa qala, sai ta ce inna li ilayka haja. To wai wannan zuwan da ta wajen Annabi, kaga a hadisin an ce a hankalinta akwai me? Zuwan da ta ce wa Annabi, ya Rasulullah, na zo wajenka da Allah akwai wata buƙata da ta kawo ni. Sai Abdul Jabbar ya fassara shi wai ta zo ne wai wajen Annabi da sunan cewa wai Annabi wai buƙata irin ta namiji da mace ne ya kawo ta wajen Annabi. Haka ya fassara hadisin. Uban shi ya karantar da Ashifan nan da ƴan uwansa, ba wanda da Sahihi Muslim ɗin nan ba wanda ya fassara hadisin haka. Sannan wannan kalman haja din fa Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani gurare guda uku. Duk duniya babu wani malami da ya taɓa ba wannan kalmar wannan ma'anan, amma sai shi ya zo ya ba mai ya ba ta wannan ainihin wato wannan ma'anan. Allah madaukakin sarki ya ce walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba min kadaha. Wa in kana kalman haja duk da tana iya ɗaukan, amma a kalli siyaki ci wanda aka yi ta zo a cikin hankalinta akwai me, akwai wani abu, kan fahimci cewa dama matar tana da matsala. To shi kuma manzon Allah ɗabi'arsa ba wulaƙanta mutane ba ne. Wanda ma bi da matsala in ya zo ya Annabi yake karɓar sa, ballantana wanda yake da matsala. Da kuma faɗin Allah walakum fiha manafi wa litaglu alaiha hajatan fi sudurikum wa alaiha wa alal fulki tumalun. Da kuma walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kaga ba wani wanda zai fassara wa'annan haja haja din a Qur'ani ya ce ma'anarta ita ce jima'i, saduwa. Amma da yake akwai wani, saboda an ce Anas dan Maliku ya ruwaito hadisi, to yana so sai an daina kallon Anas a matsayin mutumin kirki. Duniya sai ta yadda Anas dan iska ne, mutumin banza ne, bai san darajar Annabi ba, wulaƙanta Annabi yake. To bari ya zo ya raba wa Anas da Bukhari da Muslim a ce to gashi nan wata mata ta zo wajen Annabi. Kuma shi in ya tashi wannan ruwayar ma fa bai karanto ta ba, saboda in an karanto shi mai saurare zai iya fahimtar me ake ciki. A to ai an ce matan nan kana fi aqali ha shay'un, a hankalinta akwai me, akwai wani abu. Kuma akwai ruwayoyin da suka nuna cewa wannan matar ma tana da alaka da Nana Khadija ta fuskar nasaba. Qala, sai manzo Allah ya ce mata ijlisi, ke zauna, ya ummu fulanin, ya ke mahaifiyar wani, fi ayyi turuqil Madinati shi'ti, ki zaba daga cikin hanyoyin Madina wanda kike so, ajlisi ilayki, zan zo in same ki, hatta aqdi hajatiki, sai na ji buƙatar da ta zo da ke in saurare ki. To wannan fa shine hadisin fa. Qala, sai Anas ya ce fajalasa, sai ta zauna, fajalasa annabiyyu ilaiha. In ta zaɓi ga inda za ta zauna, tunda ai ka san akwai mutumin da in yana da matsala in ya zo yadda yake so haka za ka yi ka lallaba shi ku yi mu'amala ku rabu. Yanzu ku da Allah, ku da gidajenmu da kullun kyasa-kyasan mata, sai wata ta bugo waya ko ta zo ta same ni ta ce da Allah na zo akwai buƙatar da ta kawo ni. Shikenan kai wani yana da sai ce to tun da ka ji ta ce buƙata.
Sai dai fasara haka. Eh, to in a haƙƙin mu a yanzu bai kamata a yi ma wani irin wannan fassara ba, dan Allah, in ba wanda yake zuciyarsa ba akwai rashin lafiya. Ya za a yi mutum ya zo ya kalli hadisin Annabi haka, hatta fargat min hajati ha, sai ta gama biyan buƙatar da ya kawo ta da complaint ɗinta da matsalolinta, ta faɗawa manzon Allah? Allah fa ce mana ya a raguwar mutane, wa qululin nasi husna, a faɗawa mutane magana wa. To in a raguwar mutane suna da haƙƙin a faɗa musu magana mai kyau, to ba wanda ya cancanta a janibinsa a faɗi magana mafi kyau kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abin da wannan matar ta ainihin wato ta zo. To da haka sai yake cewa, qala Anas, Anas yake cewa, kana Rasulullahi yarkabul himara, manzo Allah ya kasance yana hawa jaki, wa yujibu da'awatal abdi, yakan amsa kiran bawa, gayyata. Wa kana yawma Bani Quraiza, ya kasance ranar Bani Quraiza, ala himarin, akan jaki, makhtudin, wanda aka masa kamazu, shine wanda makhtudin bi hablin min ilfin, wanda aka sa masa igiya ta kaba a hancinsa, alaihi ikfafun, a kansa akwai shimfiɗa, tunda doki yana da tashi irin shimfiɗa ko me sunanta? Sirdi. To na jaki fa? Eh, shimfiɗa ko? Yawa, shimfiɗa ko ake cewa ko? Na doki shine sirdi ko? To qala, yake cewa kana yud'a, an ya kasance ana kiransa ila khubz sha'ir, zuwa ga waina, gurasa ta sha'ir, wal ihala, da miya ammi as-saniha, wacce ta ainihin wato kwana. Ma'ana Annabi akan kawo masa gurasa ta sha'ir ya ci, ka wani lokaci miya ma wacce ta kwana, wanda wannan abu ne sananne ko anan wani lokaci yanzu ba ana cewa ma dumaman yafi, eh, alga ta malam, ba haka bane? Yafi double fire, haka suka ce. Haka labarin yake ko? Yawwa, yanzu a nan yankunan yanzu akwai inda ake yin tuwo kula kula ya kwana. Eh, to duk irin waɗannan, wani sai ya zo sai ya kalli wannan karo sai ya ce, ka gani, saboda renin wayo, wato Annabi ma ya rasa abin da zai ci sai miyar da ta kwana. Kun san ku rabu da mutum yana da matsala. Fa yujibu, Annabi sai ya amsa. Qala, sai ya ce, wa hajja, manzon Allah ya aikin hajji, ala rahali, akan sirji rassin tsoho, wa alaihi katifa, akan sirjin tsoho akwai katifa. Dama kalman katifa da Bahaushe ya ɗauka ba Hausa bane, Larabci ne. Katifa ne kawai, sai Bahaushe ya bata da ya ce katifa. Ma tusawi arba'ata darahim, bata kai dirhami 4 ba. Faqala, sai ce, Allahumma ja'alhu hajjan mabruran, Allah ka sanya shi ya zama hajja karbabbe, la riya'an fihi ko la riya'a fihi wala sum'a, babu riya a ciki, sannan babu yin aikin dan jiyar da mutane. Wannan hadisi kuma hadisi ne wanda ya inganta, yana cikin Sunan Ibn Majah, shine hadisi na 2890. Al-Allamah al-Albani cikin Sahihul Jami, hadisi na 1302, ya tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. Hada, wannan kenan. Wa qad futiha alaihi al-ardu, an buɗe wa manzon Allah ƙasa taskokinta. Wa ahada wato fi hajjatihi dhalika mi'ata badanatin. Tare da wannan fa ga kuma taskokin ƙasa Allah ya buɗe wa manzon Allah. Sannan wa ahada, Annabi ya bayar da hadaya a aikin hajji ta mi'ata badanin, raƙuma guda 100. Walamma futihat alaihi Makkatu, yayin da aka buɗe wa Annabi garin Makka, wa dakhalaha, ya shige ta, bidiyushil muslimina, da rinduna ta musulmi, ta'a ta'a ala ra'si ala rahlihi ra'sahu, Annabi sai sunkuya da kansa yana kan sirrin raƙumarsa, hatta kada ya masu, har sai da Annabi ya kusa ya ainihin wato shafi qadimatahu, abin da ya shafi ainihin wato a kusa da abin da ya shafi kociyar saddi, an fahimta yi. Sannan sai yake tawadu'an lillahi, saboda kankan da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa min tawadu'ihi, daga cikin tawadu'un da Annabi yake da shi sallallahu alaihi wa sallama, maganar sa da yake cewa la tufaddiluni ala Yunus Ibnu Matta, kakku fifita na akan Yunus dan Matta. An fahimta yi. To wannan rigima ce ta faru tsakanin Wani musulmi da wanda ba musulmi ba, wannan rigimar ta faru, wannan ya ce wannan annabin ya fi, wannan ya ce wannan ya fi, hatta kai ga shi ya ce manzan Allah ya fi, wancan ya musa, ya ɗauki hannu ya mare shi. Rigima ta zo wajen manzan Allah. Abinda annabi yake nufi shine la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, wala tufaddilu bainal anbiya'i, wala tukhayyiruni ala Musa. Abinda yake nufi, duk daga wadda za a yi ma annabi wata za ta bayi zuwa a kuma kaskanta wani annabi, manzan Allah bai yarda da wannan ba. Saboda in ban manta ba, a wajenmu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Yanzu in wajen zagi ne, wanda ya zagi Annabi Isa da Annabi Musa, hukuncinsa daidai yake da wanda ya zagi Annabi Muhammad. Saboda haka kawai wani musulmi ya ganganci ka je ka zagi Annabi Musa ko ka zagi Annabi Isa. In ka zagi ɗaya daga cikin waɗannan, hukuncin ka kisa ne, kamar yadda in ka zagi annabi hukuncin kisa ne. Ko ba ka abin yake ba? To abin da zai bayu, abin da annabi yake nufi, wala tufaddilu bainal anbiya'i wala tukhayyiruni ala Musa, tafdilin da zai bayu a kaskanta ai daraja da wani annabi, wannan tafdilin annabi bai yarda da shi ba. Wa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. To mu ne muka fi cancanta kada mu shakka sama da Annabi Ibrahim. To nan gurin da ku ga ya ce walau labistu ma labisa Yusuf, da ni ne na zauna irin yadda Annabi Yusuf ya zauna kurkuku, la'ajabtu da'iya, da na yi mai na karɓa wa mai kira. Ba sanda aka zo ba, wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhum adhkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih wa labisa fi sijni. Da aka zo ai kaga ya ce irji ila rabbika fas'alhu ma balin nuswati allati qatta'na, ai ya ce ka koma ku. To manzo Allah ya ce da ni ne sanda aka zo, to da na amsa kiran. Wa qala lil ladhi qala lahu, annabi ya faɗa ga wanda ya ce masa ya khairul bariya, ya kai mafi alherin talakai. Sai manzo Allah ya ce zaka Ibrahim. To wannan yana Annabi Ibrahim shine khairul bariya. To sai ya ce maka wasu ya'atil kalamu ala hadhihi al ahadith ba'da hada insha Allah. To magana zai zo nan gaba akan wa'annan hadisan, in ji malam Alqadi Iyad a cikin Ashifa. Amma kafin magana ta zo akan wa'annan hadisan, tunda da sauran lokaci, bari mu tsaya mu waƙafa a nan gurin. Yanzu wannan hadisin da ya ce wa nahanu ahaqqu bishakki, na ji wani jahilin ɗan ƙalaƙato, wani ƙasurgumin jahili yana cewa to gashi hadisi ana cewa wai annabi yana cewa mu muka fi cancanta mai shakka sama da Annabi Ibrahim. To shi yasa na ce muku ɗaya daga cikin abin da yake cutar da addini a ƙasar nan, kun ga direct translation, to yana haifar da matsala ba ta wasa ba. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kawo cikin Bukhari, babu qaulillahi azza wa jalla wa nabbi'uhum an dayfi Ibrahim iddakalu alaihi al-aya, da kuma ya kawo la taljawshi la tawjal shine la takab, da kuma faɗin Allah ta'ala rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Ya kawo isnadi tun daga haddasana Ahmad bin Salih, haddasana Ibn Wahab qala akhbarani Yunus an Ibn Shihab an Abi Salmata bin Abdurrahman wa Sa'id bin al-Musayyib an Abi Huraira. Kaga daga kan mutum in ka faro al-Imam al-Bukhari shine malami, zuwa Abu Huraira sahabi da ya ji daga annabi mutum takwas. Manzo Allah da aka ji maganar daga gurinsa mutum tara. To wannan shi ake ce masa al-isnadu. Duka kuma wa'annan malaman tun daga kan al-Imam al-Bukhari ba malamin da ba a san yaushe aka haife shi ba, a ina ya taso, da ina da ina ya karatu, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, kuma wace shekara ya mutu, in suwaye malaman shi. In ka sani ka sani, in baka sani ba shikenan sai ka je ka nemi karatu. Kaga wannan shine isnadi. To yanzu wannan fa ka'idar yan dariƙa ba sa binta. Kawai sai a ce maka Shehu Tijjani sun haɗu da annabi a Aina Madi, ya faɗa mai magana. Ina isnadin magana? Ba isnadi. Yanzu al-Imam al-Bukhari ya rasu hijira 200 da wani abu, amma na rantsi da Allah al-Imam al-Bukhari bai sai ce annabi ya faɗa mai ba. Amma kawai sai Shehu Tijjani kawai rana ɗaya sai miƙe sai ce annabi ya faɗa mai. Shekara 1150. Sai ka gani bai ce annabi ya faɗa mai ba, ba ruwansu.
To kun ga sai ya kawo cewa Abu Huraira ya faɗa cewa manzon Allah ya faɗa, ya ce nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim. To me yake nufi nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim? Manzon Allah yana nufin cewa in dai Annabi Ibrahim bai yi shakka ba, to mu ne muka fi cancanta kada mu yi shakka. Domin Annabi Ibrahim, abinda Allah madaukakin sarki ya ce, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta, ya ce Allah ka nuna min ya kake tayar da matacce. Allah yake masa qala awalam tu'min, lalla baka imani bane. Mai Annabi Ibrahim ya ce? Qala bala, ya yadda Allah yana da iko ya haka, amma walakin liyatma'inna, ina so ne zuciyata ta ƙara natsuwa. Qala, sai Allah ya ce masa fa khudh arba'atan min at-tayri, to ka riki tsuntsaye guda biyu, fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna min thumma du'uhunna ya'tinaka sa'aya wa alam anna Allah azizun hakim. Haka akai kuma ya nemo tsuntsayen ya kashe ya kwaba, sannan kuma Allah ya tashe su a gaban su ya gani. To shine sai manzon Allah yake faɗa cewa wa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. Idan Annabi Ibrahim baya shakka cewa Allah yana da iko ya kashe abu ya tayar da shi, to ai mu muka fi cancanta ma kada mu shakka fa. Shine nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. Wannan ɗaya ɓangare kenan. Ko ya zama mubalaga ne, annabi ya kai makura wajen koyi shakka ga Annabi Ibrahim. Shine idza kunna nahnu, manzo Allah yana nufin idan mu ɗin nan la nashku fi qudratillahi ala ihya'il mauta, ba ma kokonto wajen me idan mutum ya mutu Allah zai tayar da shi, to fa Ibrahim aula bi adami shakki. Ai Annabi Ibrahim shi ya fi cancanta kada yayi me. Kowanne ka ɗauka ɓangarorin guda biyu yayi, amma ba wai ana nufin cewa wai annabi yana nufin nahanu a haqqu bi shakki ba. Annabi Ibrahim yana shakka, naka mu ne a haƙƙo, mu muka fi cancanta mu ma mu shakka akan wa. Haka wannan bakin jahilin na ga ya fassara hadisin. To inda a ce akwai lokaci kamar yadda zai kawo, ita kalman shakku a Qur'ani guri guda 15 ta zo. Akwai a cikin Suratul Ma'ida da Allah madaukakin sarki ya faɗa, ko Suratul Nisa, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, har inda Allah ya faɗa ƙarshen ta ya ce wato malahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhanna wa ma qataluhu yaqina wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min. Kaga suna cikin me? Kokonto. To tana daga cikin ayoyin da zamu ci karo da ita nan gaba, shine fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka. Idan ka kasance, wasu sai su yi mata direct translation, sai idan annabi ya kasance yana kokonto cikin abin da aka saukan masa, to fas'alal ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ya tambayi waɗanda aka saukar wa da littafi gabanin shi. Wanda zaka ga ayar da ta ƙara zuwa kusan ƙarshe, qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini, in ku kuna kokonto akan addini na, fala a'budu Allaha alladhi ta'buduna min dunillahi walakin a'budu Allaha alladhi yatawaffakum wa umirtu an akuna min almu'min. To in ka hada nan gaba, idan mun ji inda shi Alfazazi wannan Alqadi ya zai kawo, zaka ga to kalman ashakku a Larabci a asalinta na wada'inta na luga tana nufin akan ci ashakku da ma'anan addiku, abin da yake yana da kunci. Ɗaya kenan ko. Da haka akan ce shakkar sauba shine idan dayyaka, in ya zamanto shakkar sauba, idan ya zamanto tufafi yana da kunci. Sannan akan ce shakkal amru shine idan tabasa wa talata, in abu ya rikice ya matsa, sai a ce shakkal amru. Sannan akan ce shakka alaihi al'amru shine idan shakka wa sa'uba, in al'amari ya tsananta ya zama yana da wahala. Sannan aka ce shakka bin rumhi shine idza ta'anahu, in ya soke shi da abin nan. Sannan aka ce shakkata shaukata rijluhu, idan kafan mutum ta taka kaya, shine idza dakhalat fiha, in kaya ta shiga ciki sai a ce shakka. Sannan aka ce shakka fi silahi shine idza labisahu tamma, in ka ɗauki kayan yaƙi ka sa cikakke sai a ce shakka. Sannan akan ce shakkal khirzan fi silki, idan yanzu carbi ko duk wani abu da ake tsarawa, in ka tsara shi sai a ce shakka, shine idza nazama fihi, in ka tsara wannan abu. Sannan akan ce shakkal jilda bil mikhraz shine idza khatahu, fata in ka ɗauko wani abu ka ɗinke ta sai a ce shakka. Sannan akan ce shakkal qawmu buyutahum, mutane sun yi shakka akan gidajensu, idza ja'aluha mutaqaribatan ala Siffin wahid, in ya zamanto gidana da gidanka suna kusa akan tsari iri ɗaya, sai a ce shakkal qaumu buyutahum.
Sannan akan ce shakka ilaihi albilad shine idza qata'aha ilaihi, in ka yanko, in ka yanke gari zuwa gare ka. Sannan akan ce shakka shay'u shine idza lasika bi ba'dihi ko ba'dahu bi ba'd al-akhar, idan wani abu sashi ime ya abin nan. To wannan yana daga ciki. Sannan na sha faɗa nake cewa akwai kalmomi da kuma addat kishiyarta. Yanzu shakka yayi kokonto ko shine asalin ma'anarta na Larabci da kowa ya fi sani, wanda amma in kana bibiyan ƙawami su na lugar Larabci, mafi ƙarancin ma'anar da shakka zai baka waɗannan ma'anonin guda 12 da na faɗa. To yanzu akan faɗi shakka a Larabci da ma'anan kishiyarta. Me ma'anan shakka? Shine idrakun. Kana iya ganin shakka ma'anarsa shine riskan abu. Kana iya ganin shakka ma'anarsa shine basiratu. Kana iya ganin shakka da ma'anan at-tathabbut, tabbatar abu, da kuma at-tahaqquq, da kuma at-tayaqqun, da kuma at-tawassuq. Duk shakka na ɗauka. Kenan yayin da ya zamanto shakka da ma'anan kokonto, kana iya ganin kuma shakka da ma'anan me kishiyar kokonto shine yaqini. Ina fata an fahimta. Ana samun ainihin wato wannan. To shi yasa kaga a ƙarƙashin waccan ayar malamai suka yi maganganu sun kai biyar, amma magana guda biyu kafin mu je kan ayar za mu taƙaita akan su, ko cewa fa in kunta fi shakkin, abinda ake nufi idan ka kasance kamar yadda Abu Umar Muhammad bin Abdul Wahidi Az-Zahiri yake cewa, na ji manya-manyan malamai guda biyu, al-Imam Sa'labi da Al-Mubarrad, suna cewa ma'anar wannan ayin fa in kunta fi shakkin, ai qul ya Muhammad, ka faɗa ya kai Annabi Muhammad, lil kafir, ga kafirin da yake sauraron ka, ka faɗa mai ka ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, kai mai sauraron Annabi a matsayinka na kafiri, in kana kokonto akan abin da aka saukar maka ta hanyar Annabi Muhammad, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qabli, to ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin littafin Annabi Muhammad. Shine ya abidal wasan, in kunta fi shakkin min alqur'ani fas'altu, ka tambayi man aslama min alyahud, waɗanda suka musulunta daga cikin Yahudawa, kamar irin su Abdullahi bin Salam da wasunsu. Tunda ai a lokacin, in ba a manta ba, su mushrikan Makka suna da yadda cewa Yahudawa suna gaba da su ta fuskar me? Ta fuskar ilimi. Wannan yasa wani abun zaka ga su suke me? Su suke tambaya. Shi yasa kaga a suratul Ra'd ƙarshe Allah da ya ce wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala, wayanda suke kafare sun cewa Annabi kai ba manzo ba ne. Allah sai ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu. To wanda yake a wurinsa akwai ilimin littafi na cewa Annabi da Allah ya turo gaskiya ne, masu kokwanton ne Allah ya ce musu fa in kunta fi shakkin, kai mai sauraron Qur'ani, in kana kokonto mimma anzalna ilayka, ga abin da muka saukar ta hanyar annabinka, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, tambayi masu karanta littafi kafin kai, kai da baka da ilimin kowane littafi. Da haka laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, gaskiya ta zo daga wajen Ubangijinka ta hanyar annabinka, fala takunanna minal mumtari wala takunanna minal ladina kadzabu bi ayati llahi fatakuna minal khasirin, har zuwa ƙarshe. Wannan ita ce fassara ta ɗaya. Fassara ta biyu, yayin da shakku yake ɗaukan ma'anan mai addiku, kunci, to sai ba da ma'anan fa in kunta fi shakkin, idan shi manzon Allah yana cikin kunci, mimma anzalna ilayka, akan abin da muka saukar maka wanda ya kamata ka ɗauka ka tashi ka ci gaba da yin da'awa, kana ganin akwai wahala, akwai matsaloli, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi waɗanda suke da ilimin littafi kafin kai, ya annabawa suka yi gwagwarmaya da yadda suka ci karo da matsaloli. Ai shi yasa ku ga Warqata bin Nawfal, ran da aka zo aka fara wa Annabi wahayi, ai kaga abin da ya ce masa kenan: ina ma a ce ina matashi lokacin da mutanenka za su kore ka daga garin nan. Ai cewa a muku da jiyahu yanzu sai a kore ni. Sai ya ce masa ai lam ya'ta rajulun qattun bi misli ma ji'ita bihi illa udiya, ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi daga gurin Allah face sai an yi gaba da shi. To irin waɗannan ayoyin, idan ɗalibi bai yi taka ɗanɗan ba, bai yi wasa ba, za ka zo fassara su ne ka hau kan Annabi kai tsaye, kuma ka yi rashin ladabi, ka faɗi maganganun da ba su dace kan manzon Allah ba, kuma a yi magana ka ce ƙur'ani ne, bayan kuma rashin sanin ƙawa'id ɗin da mai malamai suka ce da baka koma ba, shi yasa ka zo kai ma Annabi hawan ƙawara, har kana iya cewa Idan annabi yana kokonto akan abin da aka saukar masa, to fas'alal ladina yaqra'una alkitaba min qablika, to ya tambayi in Allah zai saukar mai yana kokonto bai yadda ba, to wasu ne kuma za su faɗa mai yadda? Kun ga ba zai yi ba. To da wannan ne nake faɗa wa ɗalibai, dole in fa abu ya shafi manzon Allah sallallahu, dole in kaga aya kaga magana annaba take, to kakkai saurin mata hawan direct translation, ko ma kaga mai malamai suka yi me suka ce. Shi yasa kaga alqadi idan mun ji yana cikin abin da ya kawo, sai da ya kawo maganganun malamai, sannan ya kawo maganganun waɗanda suke mata irin wannan direct translation din, sannan ya magana cewa manzon Allah sallallahu ya fi ƙarfin a ce Allah ya saukar masa da abu har a ce annabi yana kokwantan da idan bai yadda ba, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi wanda suke karanta littafi kafin kai. To wannan shine muke cewa dole sai an yi taka ɗanɗan, sai an ba hankali, saboda ita wannan fassarar ta biyu, fa in kunta fi shakkin, da ma'anan idan kana cikin kunci, saboda ai Allah madaukakin sarki da ya saukarwa da annabi alqur'ani, ai ya ce masa kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika min harajun minhu litundira bihi wa dhikra lil mu'minin. Sannan akwai magana ta uku da suka ce a'a, asali khitabun ne lin nabi, magana ake da annabi amma ba shi ake nufin ba, al'ummar ake nufi. Kamar da kowa ya san Qur'ani cike yake da wannan uslubin. Allah ya ce wa annabi la in asharakta la yahbatanna min amaluka wala takunanna. Amma kai ka san manzo Allah ba zai shirka ba, amma Allah sai iftitahin magana da shi, amma ba annabin ake nufi ba, wa ake nufi? Saboda haka zai zamanto maganar an buɗe ta da annabi ne, amma ba annabin Allah ke nufi ba. Duk wanda ke sauraron Qur'ani in yana shakka, Allah sai ya ce to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, saboda dama ai sune Allah ya ce fas'alu ahladh dhikri in kuntum mai la ta'lamu. Asali adh-dhikr yana nufin wanda suke da alaka da wancan ilimin na at-taura da injila, sune ahlud dhikr din. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saka alkhairi.